Lamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani. Allah ya ce masa ba za ka taba iya gani na ba. Walakin anzur ila aljabal, amma dubi dutsen nan. Fa in istaqarra makanahu, in dutsen ta tsaya a yadda take, Allah ya ce masa fa sawfa tarani, da sannu da ka gani. Saboda haka falamma tajalla rabbuhu liljabal, lokacin da Ubangiji hasken Allah ya diga akan dutsen nan kaɗan, ja'alahu dakka. Baya da take damuna, ya ce zan tambayi Annabi Muhammad ne, hal ra'aita Allah? Shin ya manzon Allah, duk maganganun da ake, wai ka taba ganin Allah kuwa ido da ido? Yace ni tambayin da dan masa kenan. Abu Zarr al-Ghifari ya ce wa jikansa, ya ce ai sabaka an sa'altuhu, ni tani na tambaye shi, ai tambayan da kake so kai na taba tambayansa. Yace ka tambaye shi? Yace eh. Yace dan Allah ka gaya mu me ya faɗa maka, shin ya ga Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ina Allah madaukakin sarki. Annabi Muhammad ya ce mun ai nurun anna urahu, ya ce haske ne, ta ina zaka gan shi? Ijabuhu an-nur, ya ce shamakin Allah haske ne. Law kashafahu, da Allah zai yaye wannan shamakin tsakanin shi da mu, la uhrika subhata man fil ard, da hasken fuskan Allah ya kona duk wani halittan da yake doron kasa. Saboda ka baka isa ka ga Allah ba. Limitation da Allah ya sanya wa halittanka da kwakwalwanka, da zaran kaga hasken Allah, kaga Allah, tarwatsewa da kai a nan duniya, faffashewa za ka yi. Yawa, ka san abin da ake kira da suna scrap ko? Eh, ina yan kasuwan waya suke? Eh malam, ka san scrap? Idan wato ainihin screen ɗin waya ya faɗi, ya fashe, ya ɗaɗɗaye, ya tattauye, ya faffashe, to halittar da Allah ya ajiye maka baka isa ka iya ganin Allah ba. Saboda haka kana ganin hasken Allah, faffashewa za ka yi, tattarwatsewa za ka yi, baka isa ba. Ina fata an gane. Daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sarakan kana so ka gane cewa ƙarya 'yan ɗariƙa suke maka ba a ganin Allah, idan ka tashi screen guard ɗin da ke kan wayanka in ya faɗi ka ɗaye shi, ya kake ganin yake yi? Ya tashi a aiki, ba zai koma ba ko? Sai jefarwa, ya faffashe, ya tsatsage, ya tattauye. To ƙarya suke maka ba su ga Allah ba. Duk wanda ya ga hasken Allah faffashewa zai yi. Haka Annabi ya faɗa. Saboda haka tunku suke gani. Ai kowannen sayyida shegiyan da ta fito, maƙaryaciyan sayyida, kun tuna ta, wacce take wai ta gana da Annabi, wai ya ce mata ayi wane ne wane ne wane ne ko? Eh, ƙaryanta ma da yake akwai rainin hankali a ciki. Wata sayyida maƙaryaciya, eh, wata sayyida shegiya maƙaryaciya mai ƙarya wa Annabi, ta ce wai sun gana da Annabi. Ƙarya take yi. Yawa, ƙarya take yi, ƙarya take yi. Ba wani gana da suka yi da Annabi, ƙarya take yi. Matsiyaciya, ko hijabi babu a jikinta. Ke baki kiyaye addini ba, ta ina zaki ga Annabi? Ai masu ganin Annabi wanda suka kiyaye addini ne. Kuma kana jin maganganu ta kasan bata ma san ma ina addini ya dosa ba, jagwab take sharkaf mala, bata san addini ba, bata san addini ba. Ai kaman wata sayyidan ne da ta taba cutar mu jama'a a wasu ƙasashe ta nan, wai ta yi mafarkin wai Annabi ya wai ya addu'a cikin rijiyar gidanta. Aka zo aka dinga sayan rijiyar kofi kofi take sayarwa, ta gama hada jarinta normal ita malam. To a to mutane in sun zama jahilai malam, ai dole a batar da su. Irin wannan jahilcin da mu aboci da dan sauƙi, amma in kana neman wannan tunkuyancin da dabbancin sai ka tafi wani lokaci a jihar Kano haka wani wawa ya fito ya ce wai ya samu mai nishatin, wai shatin takalmin Annabi akan dutse. Ina ga haka aka zo ya dinga mene, ya baza ko masa, ya dinga abin nan. Ha, to kuma ta shugaban bujaggen shugaban ina Kadiriya ya je ya samo gashin wani balarabe, ya zo yake jika wa mutane a randa yana ba su.
Wai yake cewa gashin annabi ne, ina ya samu gashin annabi? Gashin annabi na Fatima bata samu ba lokacin tana rayi. Abubakar bai ajiye shi ba, Umar bai ajiye ba, Usman bai ajiye ba, sai kai kawai saboda ka rena mutane. To amma da yake 419 ne kuma cuta ce, zalunci ne in mutane ba su mai da hankali ba. Annabi ya ce taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi lan tadillu min ba'di, kitab Allah wa sunnat rasulillah. Annabi ya ce na bar muku abu biyu, kada wani dan 419, kada wani bugegge, rudadde, kwashashe wanda bai san addini ba ya zo daga baya ya zo yana ce muku wai ya zo da wani abu. Annabi ya ce kar ku yarda da wannan, na bar muku abu biyu ne, littafin Allah da sunna na. Annabi bai ce na bar muku gashi na ba, annabi bai ce na bar takalmi na ba, annabi bai ce na bar muku kabari na ku zo ba. A'a, me ya ce? Na bar muku littafin Allah da mene? Da sunnan annabi. Iyakar ta kenan. To wallahi ka bata, ka bata, ka bata in ka sake wallahi irin wayannan rudaddun suka zo suka rudar da kai, wallahi ka bata. Ka ji wannan?